Ji cewa ana cacar baka tsakanin jam'iyyar PDP da APC dangane da abin da ya shafi kwafin sakamakon hukuncin kotun ƙararrakin zaɓe. Gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun ba da umarni a halaka 'yan bindiga da suka bijirewa tuba. Gwamna Fubara ya ayyana neman wani mutum ruwa a jallo a kan zargin kisan wani ɗan sanda a jihar Rivers. A ƙetare, yawan mutanen da suka mutu sakamakon wata girgizar ƙasa a cikin ƙasar Morocco sun ƙaru zuwa sama da 1,300. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 24 ga watan Safar, shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Mataimaki na musamman kan harkokin sadarwa da kuma yada labarai har ma da huda jama'a ga tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, wato Phrank Shaibu, ya nuna damuwarsa dangane da batun kwafin hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa. Tun a lokacin da aka yanke hukuncin da ake ta nuna sha'awar samun kwafin hukuncin saboda zargi na bayyanar ra'ayin tawagar masu kare Tinubu a cikin hukuncin. Da yake mai da martani dai a cikin wata sanarwa ranar Asabar, Shaibu ya bayar da hujjar cewa dole ne dai kotun ta bayyana wa 'yan Najeriya da kuma al'ummar duniya halin da ake ciki dangane da batun yadda kwafin ya fito. Ya kuma yi mamakin dalilin da zai sanya kotun ta yanke shawarar yin amfani da tawagar lauyoyin Tinubu wajen fitar da takardar farko ta hukuncin kotun. Da yake mai da martani a ɓangare guda kuwa, shugaban tawagar lauyoyin shugaban kasa Bola Tinubu ya bayyana cewar ba su rubuta wani hukunci na kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ba a ranar Laraba da ta gabata. A cikin wata sanarwa dai da ya fitar a jiya, shugaban tawagar Babatunde Ogala San ya bayyana cewa lauyoyin da ke da hannu akan al'amarin dukkaninsu sun san cewa ba gaskiya ba ne kirarin da jam'iyyar PDP ke yi, domin suna da kwafin hukuncin. Ya kuma ci gaba da cewar kwafin na gaskiya da aka ba su da sauran bangarori da suke cikin shari'ar ba su ƙunshi rubutun da ake takaddama a kai ba. To a nan kuwa, a ci gaba da ƙungiyar, wato ƙungiyar lauyoyin, ƙungiyar gwamnoni ta arewa maso gabashin ƙasar nan ta buƙaci sojoji da su harbe dukkanin 'yan ta'adda da suka bijire wa miƙa wuya a ci gaba da shirin da ake na miƙa wuya ga 'yan ta'adda a faɗin yankin. Shugaban ƙungiyar gwamnonin dai na arewa maso gabas kuma gwamna Baba Umara Zulum na jihar Borno shi ne wannan kira a Maiduguri, babban birnin jihar, yayin wani taro na ƙungiyar karo na takwas. Gwamna Zulum ya kuma yaba wa sojoji a bisa irin zaman lafiya da aka samu a yankin, wanda yake taimakawa wajen dawo da kwanciyar hankali a faɗin yankuna da dama. Sai dai ya bayyana cewa akwai buƙatar a fatattaki ragowar da suka ƙi miƙa wuya daga maɓoyarsu. Gwamna Fubara na jihar Rivers ya bayyana wani mutum mai suna Gift Opara da waɗansu 'yan ƙungiyarsa matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo a bisa kisan SP Bako. Rahotanni sun tabbatar da cewa SP Bakon ya kasance baturen 'yan sanda ne waɗanda yake aiki a ofishin 'yan sanda na Ohada, kuma waɗansu da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne sun fille kansa a yankin na Ohada da ke jihar Rivers. Amma gwamna Fubara a cikin wata sanarwa da ta manema labarai da ya sanya wa hannu da kansa a birnin Fatakwal ya bayyana bayar da tukucin naira miliyan 10 ga dukkanin wanda ya ba da bayanai da za su kai ga kama wanda ake zargin, wanda ake wa lakabi da Tubaba, da kuma 'yan kungiyarsa. Gwamnan ya kuma dakatar da basaraken gargajiya na Ohada, Eze Kisede Efendi, saboda abin da ya bayyana a matsayin sakaci da kuma ba da dama a yankinsa ga waɗanda ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta gana da ƙungiyoyin lafiya domin kawo ƙarshen yajin aiki da ake fama da shi a fannin. Ministan lafiya da kuma walwalar jama'a Farfesa Ali Pate shi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai kan manufofi da tsare-tsaren ma'aikatar ta kiwon lafiya a Najeriya. A cewar Farfesa Pate da ɓangaren ma'aikata na da matuƙar muhimmanci domin samar da ci gaba ga al'umma da kuma inganta lafiyarsu. Ya ce gwamnatin tarayya ta haɗa kai da dukkanin ƙungiyoyin ma'aikata domin magance shi rashin jituwa da ake fuskanta a yanzu haka.
Cibiyar bincike mai zaman kanta a Kano kuwa ta sake gudanar da gangamin duba lafiya a unguwar Ƙofar Mata da ke ƙaramar hukumar birnin Kano, inda sama da mutane 3,000 suka samu duba lafiyarsu da kuma samun magunguna kyauta. Babban daraktan kula da lafiya na cibiyar, Dr. Jamilu Ismail Ahmed, ya bayyana cewa zaɓin Ƙofar Mata a wannan karan na da nufin faɗaɗa shirin zuwa sassa daban-daban domin tabbatar da ganin ya yaɗu zuwa sassan birnin Kano. Ya bayyana cewa aikin ya shafi cututtuka masu yaɗuwa kamar su zazzaɓin cizon sauro da hawan jini da ciwon suga da sauran makamantansu.
So yanzu abin da muke gudanarwa shine muna da akwai wani tsari da muka yi na ba da kulawa ta lafiya kyauta ga mutane wanda za su zo a duba su, a ba su shawarwari, a ɗauki bayanansu, a dudduba su, sannan a ba su magunguna, a yi bincike na laboratory don a san me yake damun su, a ba su magani kyauta. To wannan shine abin da muke yi a yanzu.
To a nasa jawabin, babban limamin masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, Sheikh Muhammad Nasir Adam, ya yaba da wannan karamci, yana mai bayyana cewa yana taimakawa marasa ƙarfi a yankin. To duk da irin babbar dama da ake da ita na mayar da shara zuwa dukiya, amma kalubalen samar da wuraren zubar da sharar na wucin gadi a sassa daban-daban na ƙwaryar birnin Kano na ci gaba da zama babbar damuwa. Hanyoyi dai da masu kyau da masu ababen hawa ke wucewa da safe ka iya cika makil da shara zuwa yammaci a kowace rana saboda rashin abin zuba shara da kuma rashin ɗaukar matakai daga hukumomi da suka dace a Kano. Wannan shine jigon rahotonmu na musamman a wannan mako, wanda wakilinmu Victor Christopher ya nazari dangane da halin da ake ciki da kuma hanyoyin samun mafita. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Awal Ahmad na daga cikin masu gidaje a unguwar Kan Tudu da ke karamar hukumar Dala. Tilas ta sa a ranar 5 ga watan Yunin wannan shekara ya sayar da gidan. Ba wai don talauci ba, sai don sakamakon rashin kulawa da tulin jujin da ke kusa da gidan. Yanzu haka Awwal ya koma wata unguwa da ke makwabtaka da tsohuwar unguwar tasa, wato Ɗan Dishe. Ya bayyana mana ire-iren matsalolin da ya fuskanta.
Na tsinci kayan cikin gafiya, mushen kaza, kashi ma an jefo shi a leda ya tarwatse a cikin tsakar gidana. Na yanke shawarar in sai da wajen in tashi. Inda na koma yanzu na gode wa Allah. Wajen gaba ɗaya daman masu yawo da kura ne suke zuwa su ce za a kai shara, a ce za a kai shara. Mu ba su ₦20 su juye a cikin kurarsu, mu koma da dustbin namu gida.
A kan titin IBB da ke kasuwar Kantin Kwari, wani mai sayar da kayan yadi, Shafi'u Ɗan Gezawa, ya koka kan yadda suke fuskantar rashin kasuwa sakamakon kusancin shagonsa da wani wurin zubar da shara, bisa yadda warin da take yi ke korar masa kwastomomi.
Wannan maganin ba ƙaramin oda ba ce.
Ni ina sai da gyalallika ne a wajen. Kafin wannan bolan, Allah da an ka fito zaka dan samu abin da zaka ci kai sha. To amma sanadiyar wannan bolan, ko ya mace ta zo ta ga bolar kawai sai ta kada kai ta tafiyar ta. Tunda su kaga ai mata ai yan kwalliya ne, in ta ga bola ba za ta tsaya a guri ta sayayya ba. Akwai mushen kare ma da aka kawo aka ajiye a ciki, kuma idan karen nan ya fashe, wallahi gurin nan ba zai zaunu ba.
Sharar dai ta mamaye rabin titin Court Road, daura da gurin da aka keɓe domin zubar da shara a wurin, kuma hakan ya zama damuwa ga mazauna yankin.
Gaskiya wannan bola ta tare mana yadda jama'a za su tsallako su hau babur ɗinmu. Fasinja dai su tsallaka su wuce su je can su je su hau wani.
Wallahi kwastomomi ma suka zo saboda sharan ma ba sa tsayawa. Kaga ya taba mana ko ta ko ina. Dan wallahi na rasa mutane da dama masu sayan kaya. Amma da za a taimaka a kwashe mana ita, za mu iya wakilta wasu su ringa kasa kaya a gurin, a daina zuba mana shara, don muna cutuwa sosai.
'Yan jari bola na ƙara girman matsalar yayin da suke neman robobi da hannayensu, duk da illar da hakan ke tattare da ita. Ɗaya daga cikinsu, Musa Hamza Funtuwa, ya ce wannan ita ce sana'arsu.
Na zo wannan bolai sare in samu abin da in ci in koma in ba iyalina. Yanayin samu alhamdulillah, akalla ya samun 2,500, 3,000. Da wannan ciwon ana ji sai tsarewa na wajen Ubangiji kuma. Na yi ciwo a kawa, amma yanzu tsakanin Allah da an samu sauƙi saboda lokacin mun takalmin da muke sa da sabunan hannun nan.
Shugaban 'yan jari bola da ke kan titin na Court Road, Bashir Mai Rice, ya danganta yadda sharar ke hawa titin da yadda masu ɗebo sharar daga gidaje ke zubarwa ba bisa ka'ida ba.
Da aiki. Lafiya alau. Duk da dai yanzu ma an hana kawo sharar mota, amma sharar kuraye mu ba mu san ma adadin wadda ake kawa ba yanzu. To kuma kalubalen da ake samu, wanda suke zuwa suke zubawa a titi, muna sa ido sosai ba dare ba rana, sai dai mun tafi kuma daga baya wani ya zo ya zuba, ba ma nan kenan. Amma har in dai muna nan, duk mai kuran da ya zo ko aka ka kawo shara, za mu yi ƙoƙari mu ce ka zo ka zuba a ciki inda muhalli ya tanadar.
Yadda ake zubar da shara ba bisa ka'ida ba ba wani sabon abu ba ne ga mazauna Kano.
Amma yadda ake karkatar da wuraren da aka keɓe domin zubar da sharan na da ban tsoro, kuma har yanzu babu wani mataki na a zo a gani da aka ɗauka. Babu shakka shara na da illa ga lafiyar al'umma, kuma har yanzu ba a cimma burin tunanin mayar da shara zuwa dukiya a nan Kano ba. Ma'aikatar muhalli ta gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ana samar da shara sama da tan miliyan 32 a duk shekara a ƙasar nan. Sannan Kano kawai na samar da tan 96 na shara, ma'ana kullum ana samar da kimanin tan 3 a nan Kano. A watan Mayun shekara ta 2021, gwamnatin Kano ta jinginar wa kamfanin Ketget hukumar kula da kwashe shara ta Kano REMASAB na tsawon shekaru 20 domin mayar da sharar Kano ta zama dukiya, amma yarjejeniyar bata je ko ina ba. Da aka tuntuɓi babban manajan REMASAB Ahmad Haruna Zago game da yarjejeniyar ta Kebget, ya ƙi cewa komai, sai dai ya jaddada alkawarinsu na tsaftace Kano.
Lokacin da muka zo, mun yi ƙoƙari wajen share dukkanin shara da take jihar Kano, musamman wadda take ta shafi irin kaman France Road, kaman Galadima Road. Yau in ka je za ka tabbatar cewa mun share da ƙwarai da gaske, kuma muna kan yin wani aiki. To alhamdulillah, babu kayan aiki, amma da gwamnatin jihar Kano ta ƙoƙari ta samar da motoci yanzu haka sababbi guda 10 da kuma payloader, kuma mun gyara waɗansu wajen guda bakwai akan miliyan 866, kuma an kafa mu ne saboda tabbatar cewa mun tsaftace jihar Kano.
Yayin da al'umma ke kiraye-kiraye ga gwamnati da ta sanya kwantenar shara a wuraren da abin ya shafa domin sauƙaƙa kwashewa, ana ci gaba da dakon ganin sabbin fasahohin da za a yi amfani da su wajen sauya sharar zuwa dukiya.
A gaida Kamaluddin Muhammad. A nan kuwa, ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa ta Najeriya IPAC ta shawarci gwamnatin Kano akan ta gurfanar da gwamnatin tarayya a gaban kotu kan amfani da tsarin bai ɗaya wajen ba da tallafin rage radadi na cire tallafin man fetur da aka yi a jihohin ƙasar nan. Da yake zantawa da manema labarai bayan wata ganawa ta musamman a Kano, mai baiwa ƙungiyar ta IPAC shawara kan harkokin shari'a Salisu Salisu Umar ya zargi gwamnatin tarayya da rashin mutunta yawan al'ummar jihar Kano da suka fi yawa da kuma fuskantar talauci da sauran wahalhalu. Daga cikin shawarwarin guda bakwai da ƙungiyar ta IPAC ta bayar, ta kuma buƙaci gwamnatin Kano ta amfani da duk wata hanya da za ta tabbatar da cewar ba iya magoya bayan jam'iyya mai mulki ne kaɗai ke amfana da tallafin ba.
Muna da maganar mutum miliyan 13 ake da wani abu. Ba daidai muke da irin su Ekiti, irin su Bayelsa da ragowar jihohi ba, wayanda suke da 'yan miliyan 2, 1, 3. Amma a ce tallafin nan an yi shi flat rate, ana ba wa jihar Kano biliyan 5, su ma ana ba su naira biliyan 5. Ba yadda za a yi wannan yi. Ai gwagwarmaya ce. Idan yau gwamnatin jihar Kano ta zo ta ce ba ta yadda da yadda aka tsara wannan palliative din ba, su kai kara mana. Za su iya kai kara, su ya mutsa hazo, su nemi a dakatar da palliative ɗin nan saboda ba a yi shi daidai ba. Akwai abubuwa da yawa, su fito su.
To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa, girgizar ƙasa da aka fuskanta a ƙasar Morocco cikin dare ta yi ajalin mutane sama da 1,300 tare da raunata akalla mutum 1,800, yawancinsu suna cikin wani yanayi na muni. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar da ta bayyana cewa adadin mutane akalla 1,305 ne aka tabbatar a halin yanzu sun mutu, yayin da mutane 1,832 suka jikata, waɗanda 1,220 daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali. An ayyana zaman makoki dai na kwanaki 3 a faɗin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar da ke kula da harkokin lantarki ta Najeriya NERC ta ayyana shirinta na kafa wasu cibiyoyin kiran waya domin sa ido da kuma inganta magance hanyoyin korafe-korafe na abokan hulɗa da kamfanonin raba hasken wutar lantarki. An bayyana hakan ne a jiya ta cikin wani umarni ɗauke da sahabin shugaban hukumar da kuma kwamishina mai kula da harkokin shari'a da ba da lasisi da tabbatar da doka na hukumar, Sunusi Garba da Dafe a Feneye.
Za ku saurari labarin wasanni.
To 'yar wasa Coco Gauff ta doke Aryna Sabalenka 'yar ƙasar Belarus a wasan ƙarshe na 'yan wasa mata na gasar US Open ta 2023, inda ta lashe kambunta na Grand Slam a karan farko. Gauff dai ta fito ta yi nasara ne a matakin da yasa ta doke Sabalenka, wadda ta lashe gasar US Open ta shekarar 2023. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, ma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. An Cewar jam'iyyar PDP da APC na ci gaba da musayar yawu dangane da batun kwafin hukuncin kotun kararrakin zaɓen shugaban ƙasa. Gwamnonin arewa maso gabashin Najeriya sun buƙaci a tabbatar an kakkaɓe dukkanin 'yan bindiga da suka bijirewa tuba da miƙa wuya. Gwamna Fubara na jihar Rivers ya ayyana neman wani mutum ruwa a jallo dangane da zarginsa da kashe wani ɗan sanda. A ƙasashen ƙetare, yau mutanen da suka mutu sakamakon wata girgizar ƙasa a ƙasar Morocco sun ƙaru zuwa sama da 1,300. Ruwan tsami sai akuya mai gemu, ruwan tsami sai akuya mai gemu, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.